Turƙashi. Fatima Baffa ta bankaɗo sirrikan Safara'u, tsohuwar 'yar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Fatima Baffa. A halin yanzu ta bankaɗo wasu sirrika na tsohuwar 'yar masana'antar TikTok, wato Safara'u, tsohuwar budurwa ga Mr. Popotu. To a halin yanzu an ji Safara'u ta yi shiru a masana'antar TikTok gaba ɗaya, ko kuma dai in ce social media baki ɗaya. To a halin yanzu fa an bankaɗo sirrikanta tsofaffi kenan wanda ta aikata, ko kuma dai in ce abubuwan da suka aikata tare da Mr. Popotu. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku dai Fatima Baffa. Na zo da wani ɗan zance, akwai wata baiwa Allah nan gaba. Za ku ga hoton ta gata nan na sa muku shi a screen ɗinku. Tana TikTok ɗinta, ba ta da damuwa da kowa. Mijinta kuma ya yarda da ita, ya amince da ita, ya bata ta yi TikTok. Ya yarda da ita, ya amince mata, ya bata dama ta yi TikTok. Wasu mazan kun zo kuna binta ta DM, kuna ce mata tana da aure, kaza kaza kaza, bla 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 bla. Ta fito ta yi videos, nake ji sun kai uku, akan abatta ita mata aure ce. Allahu akbar, baiwa Allah, kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari ba na wasa ba. Mazan da kuke binta, ka ku ɗauka ita irin wa'annan matan auren ne wa'anda suna da aure suke bin maza. Ba fa haka take ba. Shi yasa ta fito ta ce ita tana da aure, ita tana da aure, ita ba bazawara bace, ba kuma budurbazar bace, ita mata aure ce. Dan Allah ku ƙyale ta mana. Na taya ta yaƙi, dan Allah ku ƙyale ta mana. Tana businesses ɗinta a TikTok, ku barta ta yi. Mata aure kenan bata isa ta fito TikTok ta zo ta yi business ɗinta ba. Maza sai kun dinga binta kuna ce mata kuna so, kuna so, kuna so. Hatta gaji ta fito tana magana wai har yanzu ana wannan abin. Ta ɗauka an yi hankali, kowa neman na kansa yake, ana ta hidima na rayuwa, ana ta ƙoƙarin taya za a kula da kai da iyalai. A har yanzu maza kuna cikin irin wayannan ɗabi'un. Aljihunka bai cika da 'yan canji ba, baka da kosisi, ka fito ka gama cek a wanke cas, ka zo ka ce wani wani wai kana so, kana so, kuma kana so ba tare da ka binciki wace ce ita ba. Allah dan annabi, maza wasu daga cikinku, mu zama masu hankali mana, mu zama masu tunani mana. TikTok ɗin nan fa, ku wa'annan wanda kuke cewa kuna so ɗin nan, ku matan ku suna TikTok ɗin nan. In aka yi matarka za ka ji daɗi? In aka yi matarku za ku ji daɗi? Ku zama mutane masu hankali mana. Kana namiji ba ka da hankali, tur da kai. Kana namiji ba ka da tunani, tur da kai. Kana koma kana bin matan mutane, kana wani lissafi na daban saboda shirme da shashanci. Da Allah duk ku kama kanku, kun ji? Waye ya kama da sa'an ku za ku dinga wannan shirman? Ba ku san gantalallin ba ne a TikTok ɗin? Ba ku san su ba ne? Duk namijin da yake TikTok ya san zawarawan, ya san 'yan matan ballagazazzu, duka ya sani. To me sai kun dinga bin kuma matan aure? Sun zo suna neman ɗan kwabansu da ɗarinsu, bayan Allah. Suna neman kwabansu da ɗarinsu su rufa wa kansu asiri. Hidimar rayuwa ta ishe su, sun faɗo TikTok don su samu arziki, suna neman arziki, suna basa kasuwancinsu. Shi ma nan ba za a basu su baza ba, sai an dinga bin su a ce ana so. Ku bi na titi, ku bi 'yan yara ƙanana, ku bi na shawul a kwance, ku bi matan aure. Tar da namijin da bai iya riƙe jelarsa ba, tar da namijin da bai san wannan haramun ba ne in bi ta, wannan kuma ba haramun ba ne. Kana da mata huɗu, wai still kana neman wasu matan a waje.
To har yaushe zaka gama wannan abun? Aka gaya maka wannan abin yana isarka ne? Har yaushe zaka gama a rayuwarka? Sai ka ji ka a cikin kabari tsakanin tukwane? Jele ta bushe, ta lalace, ta ruɓe, ta yi maiƙo, tsutsotsi sun bi ta, sun rubab da ita. Lokacin ba lokacin turawa, lokacin ne zaka gane wannan abin bai kamata in yi shi ba. Da maza kwartaye nake wannan maganar, waɗanda suke bin matan mutane a TikTok. Ya isa haka. Haba da Allah. Mata ta fito ta ce tana da aure, still kuna damun rayuwarta. To neman kuɗi take yi. Neman kuɗi take. Ba 'yar iska ba ce. Ai kun san inda kuke samun 'yan iskan. Oh, na gane dalilin ku. Kun gane dalilin su? 'Yan iskan sun boƙara, sun ba wa kansu wani matsayi mai kyau. Sai kana da riƙaƙƙen kuɗi za su kula ka. Sai ka san kai full package ne sannan za su saurare ka. Shi yasa sai suke zuwa kuma sai suke bin matan auren da suke TikTok. Wa'incan sun fi ƙarfinku. Don Allah wasu mazan ku kama kanku. Ku san Annabi ya faku ya bar duniyan nan. Asalin TikTok ma wallahi ga mai hankali. Asalin TikTok ma ba na namiji wanda yake da aure ba ne. Ba na mace wadda take da aure ba ne. Idan mai hankali zai gane da tunani. Magana ake ta budurwa da bazawara. Ni in za ku ƙyale ni ma wallahi TikTok na bazawara ne, ba na budurwa ba ne. Saboda ita bazawara, wata bazawara ba duka ba. Don kullum kun sani in zan magana ban muku jam'u. Wata bazawara tana da hankali, tana da tunani, wata kuma ba ta da shi. Haka wata budurwar ma tana da hankali, tana da tunani, wata kuma ba ta da shi. Da Allah dan Annabi ku ƙyale matan auren da suke neman arzikinsu. Ku ƙyale su. Neman arziki suka fito yi, ba neman maza suka fito yi ba. Ba kwa ganin su da hijabi a lulluɓe, su zo suna baza hajar su, suna ta tallan su, su wa'annan ba sa talla. Ba sa tallan kaya, ba sa tallan kaya, ba su sai da komai. Kun san su. Kawai sai dai su zo su kafa muku kyamara, su juya can, su juya nan. Su juya baya, su juya gaba. Kun san su ai. Follow them. Ku ƙyale wa'annan. Matan aure ne masu kima, masu daraja. Yau ce ta sa suka fito suna yi. Wallahi wata ma ba a san ranta take TikTok ɗin nan ba. Wallahi ba a san ranta ba. In zaka bi zuciyar wata mata auren, ba a san ranta take yi ba, bayan da za ta yi ne. Tana so ta rufa wa kanta asiri da 'ya'yanta da uwarta. Maza yanzu babu kuɗi a hannunsu. Najeriya ta lalace, kowa ta kansa yake yi. Idan ka ce ta namiji kaɗai zaka laru, ka ce zaka samu abu, zaka kwana a bushe. Ƙafarka ta yi dundumi, kana neman yadda za ka yi. Shi yasa suke zuwa suke baza kayansu don su samu su siyar, su taimaki kansu. Ba wai suna zuwa ne don su 'yan iska ba ne. Ya kamata mu gane matan auren da suke TikTok, mi musu adalci. Ko da wasunsu daga ciki 'yan iskan ne suna neman maza, mun san su. To amma bai kamata a ce gaba ɗaya an haɗa an musu kuɗin goro ba. Suna fitowa ne neman na kansu. Kuma hajar nan ana ganin su suna bazata, kuma suna tallan nan. Idan ba za ka siyi kayansu ba, to ba sai kuma ka taɓa mutuncinsu ba. A basu, ya isa haka. Ya isa. Kowa ya kama kansa. Ku nemi duk matan da za ku nema, amma ku bar matan aure. Tunda ku ko da an gaya muku ma ba ji za ku yi ba, wasu daga cikinku. Kamar ana busa. Ha ba dan Allah. Mace ta ce tana da aure, tana da aure, ko mutuncin aure ba ka kalla ba ku ƙyale ta. Kuma matan auren da suke TikTok, waɗanda suke da aure suke neman kuɗi, ku bar su su nemi kuɗinsu. Mai shari'a sai Ubangiji, shi yake iya judgment tsakanin mata aure da mijinta. Mijinta ne ya barta ta fito ta yi. To ya za ka yi tunda ya barta ta fito ta yi? Sai ka ƙyale ta kai kuma. Ba za ka je kuma ka lallaɓa don ta fito neman kuɗinta ka ce za ka lalata mata rayuwa ba. Za ka ɗora mata wani abu daban. Neman kuɗi suke yi, mu taimaka musu da liking da following, mu musu abin da ya kamata. In kana son kayan su, ka siyi kayan su, ka taimake su.
Wasu in suka fito suka faɗa muku halin da suke ciki, ban ganin mace fes fes kal kal kal, ka dinga ganin wai kamar ba ta da matsala, ita kaɗai ta san problem da take ciki. Wasu su ba su iya maula ba, ba su iya maula da Allah a taimake su ba, ba su iya ba. Shi yasa suke tsare kansu suke fitowa neman kuɗi, kuma ba su iya gantali ba, ba karuwai ba ne, sun iya kama kansu ne, suna nema sosai. Allah ya taimake ku ya baku nasara. Duka matan auren da suke yi bisa kan TikTok suke neman arzikinsu, Allah ya raba ku da shedanin maza, Allah ya kare ku, Allah ya ƙara muku tsoron Allah a cikin zuciyarku, ku ci gaba da nema, ya kuma ka muku abokan ciniki na gari, ya kuma kare zuciyarku daga baƙaƙen maza masu baƙin baya wa'inda sa lalata muku rayuwa. Allah ya shiryatar da mu baki ɗaya. Allah ya kare mu daga sharrin azzalumai maza da mata, don kowanne ciki akwai azzalumai a ciki. Ka dinga roƙon Allah ko da yaushe ka rabu da sharrin mutum. Mutum abin tsoro ne, shi yasa kaga ko ya mutu sai an ɗaure shi, saboda shaiɗani ne.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai gaskiyar magana, wannan magana fa tana yin ta ne ga waɗanda suke takurawa matan aure na masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu akwai wata ƙungiya ta Ono Kiban inda suke addabar mutane, musamman ma matan aure. Inda wannan ƙungiya tana bi comment section ne, inda in kina da aure sai a samu waɗanda ɓata gari ne sai su dinga miki wasu banzan tambayoyi. Masu sauraron mu, a halin yanzu ita Fatima Babba ta fito inda ta ja kunne, sannan kuma take roƙon Allah da waɗannan 'yan comment section ɗin su daina. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.